Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun kashe jami'an hukumar NSCDC guda takwas a jihar Edo. 'Yan bindigan sun kuma yi garkuwa da wani ɗan ƙasar China a harin da suka kai a garin Okpella, ƙaramar hukumar Etsako ta Gabas ta jihar Edo. Jaridar Daily Trust ta tattaro bayanai cewa maharan sun kuma jiwa jami'an NSCDC guda huɗu da wani mutum ɗaya rauni. Sannan mutanen da suka ji rauni ana ba su kulawa a wani asibiti da ba a bayyana ba. Jami'an na hukumar da abin ya shafa suna aiki ne da kamfanin siminti na BUA. Lamarin ya auku ne a kusa da ƙofar shiga kamfanin lokacin da suke aikin rakiyar 'yan ƙasar China guda biyar. Majiyoyi sun ce maharan, waɗanda ke ɗauke da manya-manyan makamai, sun buɗe wuta kai tsaye kan jami'an tsaron, inda suka kashe guda takwas a wurin take. Sannan kuma suka yi garkuwa da ɗaya daga cikin 'yan ƙasar China, yayin da aka ceto sauran guda huɗu ba tare da rauni ba. Wani babban jami'in hukumar a jihar Edo ya tabbatar da lamarin, yana mai cewa jami'an suna kan aikin rakiyar yau da kullum ne lokacin da 'yan bindigar suka kai harin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sannan an kashe jami'anmu takwas, yayin da wasu guda biyar, ciki har da wani farar hula, suka samu raunuka. An yi garkuwa da ɗan ƙasar China guda ɗaya, amma an ceto sauran guda huɗu ba tare da wani rauni ba. Majiyar ta ƙara da cewa 'yan bindiga sun yi kwanton ɓauna ne a ƙofar shiga kamfanin, inda suka yi musayar wuta da jami'an kafin su tsere da ɗaya daga cikin 'yan ƙasar China zuwa cikin daji. A cewar jami'an, an ƙaddamar da aikin haɗin gwiwar jami'an tsaro domin a kutsa cikin dajin da nufin ceto mutumin da aka sace tare da kamo waɗanda suka aikata laifin. Kwamandan hukumar na jihar Edo ya ziyarci wurin da abin ya faru kuma jami'an da suka ji rauni a asibiti. Sannan da aka tuntuɓi mai magana da yawun hukumar a jihar Edo, Efosa Ogbabo, ya ƙi yin tsokaci kan lamarin, yana mai cewa za a fitar da sanarwa daga hedikwatar NSCDC ta ƙasa baki ɗaya.